أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Baya assalamu alaikum warahmatullah. Ayyo, wata sura ne aka tsaya? Tafsir Jalalain. Wallaili iza yaghsha, shi za a tashi? Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Layl makiyya wa ayatuha 21. Ayoyinta 21 ne. Allah ya ce wallaili iza yaghsha. Allah yana rantsuwa da dare iza yaghsha, idan ya lulluɓe, shine wallaili, ina rantsuwa da dare inji Allah, iza yaghsha, idan ya lulluɓe, bi zulmatihi, da duhunsa. Kullu ma baina sama'i wal ard, da abin da yake tsakanin sama da ƙasa. Wannan hali da kuma yini, ina rantsuwa da yini, iza tajalla, idan ya yaye, ay takashafa, ya yaye, wa zahara, kuma ya bayyana. Wa iza fil mawdu'ain, iza ta zo a wajaje guda biyu, al mujarradu a zarfiya, ana nufin zarafi ne. Akwai zarfu zaman, zarfu makan a Larabci. To sai ya zamto zarfu zaman kenan ko shine lokaci ai. Akwai zarfu makan, zarafi na waje, kama a ce a gari kaza ko a waje kaza. Zarfu zaman kama a ce da safe ko da dare ko da yamma, shine zarfu zaman. Wal amilu fiha fi'lul qasam, ko mai aiki a ciki kuma sai ya zamto fi'ili ne na mai na rantsuwa. Shi wannan amil ɗin da aka kawo wallaili ɗin, kaga zarfu zaman ne, zarafi ne na lokaci. Sai aka ce wa ma, da kuma ita bi ma'ana man kenan, da wanda, au masdariya, ko kuma ta zamto masdariya ce, ta masdari ce. Wa man khalaqa azzakara wal unsa, shine wa ma khalaqa azzakara, da abin da ya halitta azzakara namiji, wal unsa da mace, Adam wa Hawa, annabi Adam da Nana Hawa, au kullu zakarin, ko kuma dukkan ma wani namiji, wa kullu unsa, da kuma dukkan wata mace. Wal khunsa mishkil, har da mata maza shi ma yana ciki. Indana, a wajenmu, zakarun namiji ne, au unsa, ko kuma mace, inda Allah, a wajen Allah. Fa yuhannisu bi taklimihi, sai warware rantsuwarsa da wannan maganar tasa, man halafa, duk wanda ya rantsuwa. La yukallimu zakaran wala unsa, ba zai yi maganar cewa namiji ba ne ko mace. Inna sa'ayakum, haƙiƙa ayyukanku, ai amalukum kenan, amalakum, la shatta, masu saɓani ne, masu sassaɓawa ne. Mukhtalifun kenan, ana nufin masu saɓawa ne. Fa'amilun lil janna bi ta'a, akwai mai aiki wanda yake domin aljanna zai aiki na biyayya. Wa amilun linnari bil ma'asiya, wanda ya aiki yake aiki na wuta ko dan wuta zai zamto yana saɓo. To sai aka ce fa amma man a'ata, dukkan wanda ya bayar, haƙƙallah kenan, haƙƙin Allah, wattaqa, ya ji tsoron Allah, wattaqallaha kenan, wa saddaqa bil husna, ya gasgata, ya ma'ana ya gasgata da mafi kyau, ai bi la ilaha illallah kenan, ita ce al-husna, da kalmar la ilaha illallah fil mawdu'ain, a wajaje guda biyun da suka zo. To sai aka ce fa sanyassiruhu, da sannu za mu sauƙaƙa masa, lil yusra, zuwa ga sauƙi.
Ai lil janna, zuwa ga aljanna. Wa amma man bakhila, amma wanda ya rowa, bi haƙƙin la kenan, da haƙƙin Allah ya suka sa ko? Na kuma ya kasa bi haƙƙin la ne ko? To nan yawon suka bi haƙƙin la ne, da haƙƙin Allah. Wastagna, ya wadatu, an sawabihi, akan ladansa. Wa kazzaba bil husna, ya ƙaryata da mafi kyau. Fasan yassiruhu, da sannu za mu sauƙaƙe masa, za mu sauƙaƙa a gare shi. Ai ana nufin nuhayyi'uhu, za mu tanadan masa lil usra, ga abin da yake ƙunci, tsanani kenan, linnar, ga wuta. Wa ma nafiya ce ta korewa, akwai za'ida, akwai nafiya, akwai nahiya ko kamar la'an nahiya, wannan ta korewa ce. Wa ma yughni anhu, bai wadatar a gare shi ba, maluhu, dukiyarsa, iza taradda, idan ya gangara cikin wuta a lokacin, ma'ana ba za ta wadata a gare shi ba wannan dukiyar tasa a lokacin da zai gangara cikin wuta, aifin nar kenan. Inna alaina lal huda, haƙiƙa a gare mu shari'a take. Linatabayyana a ɗariƙal huda, za mu bayyana hanyar shari'a ɗin, an ɗariƙin dalal, akan hanyar ɓata. Liyamtasila amrana bisulukil awwal, domin ya misalta umarninmu ta hanyar bin hanyar farko ɗin. Wa nahayana an irtikabi sani, da kuma haninmu ta hanyar aikata hanya ta biyu. Wa inna lana lal akhirata wal ula, Allah ya ce haƙiƙa a gare mu rayuwar farko take. Wa inna lana lal akhirah, haƙiƙa a gare mu ta ƙarshe take, ita ce lahira. Wal ula, da kuma ma rayuwar farkon ita ce duniya. Ai a duniya ana nufin duniya. Faman ɗalabahuma min gairina faqad akhda'a, duk wanda ya neme su daga wajen waninmu to yayi kuskure. Fa anzartukum, ne muku gargaɗi, ko kuma ina yi muku gargaɗi, ai khawwaftukum ya ahla Makka, ina tsorata ku ya kuma abota Makka, ya ku mutanen Makka, naran, wata wuta, talazza, wacce take kunnuwa, bi hasbi ihda ta'ain, ta hanyar goge ɗaya daga cikin ta'un guda biyu ta talazza kenan, min al'asul, a cikin abin da yake asali. A ƙuri'a bi subutiya, an karanta da tabbatar da ita ta talazza ɗin, ai ta tawaqqadu kenan, take kunnuwa. La yaslaha, ba wanda zai shige ta, ai yadkhulu hakin yadkhuluhu illa al-ashqa, sai wanda yake taɓaɓɓe, wanda yake shaƙi ɗan wuta, bi ma'ana ash-shaqi kenan. Allazi kazzaba, wanda ya ƙaryata annabiya, annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, wata walla, ya juya da baya, anil iman, daga yin imani. Wa hazal hisr, haƙiƙa wannan ƙi ɗin, mu'awwilun liqaulihi, zai maka tawili, zai maka ƙarin bayani da faɗin Allah maɗaukin sarki da ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafarta abin da yake koma bayan haka ga wanda ya so. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta a mutu ana shirka da shi, amma yana gafarta abin da yake kuma bayan haka ga wanda ya so. To shine wata walla din anil imani, daga yin imani. Wa hazal hisr, amma wannan abin da yake ƙi din da shine mu'awwilun da qaulihi, an yi tawilin sa da faɗin sa wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Fa yakunu al muradu al musla al mu'abbad, sai ya zamto abin da ake nufi a nan wannan shiga ɗin ta har abada ce, tunda shirka ne an ce wa kazzaba ko bil iman ɗin, ya ƙaryata da yin imani da Allah, Da haka in ya mutu akan wannan, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Wa sayujannabuha, da sannu za a nesanta ta ita wutar. Yub'adu anha, za a nesanta ta. Al'atqa, wanda yake mai tsoron Allah, bi ma'ana attaqi kenan. Sai aka ce allazi yu'ti malahu, shine wanda yake ba da dukiyarsa, ya tazakka, yana tsarkaka domin neman tsarkaka. Ayat ya tazakka ko mutazakkiyan bihi inda Allah, yana neman tsarkaka da ita wannan dukiyar a wajen Allah. Bi an yukhrijuhu lillahi ta'ala, ta yanda yake fitar da ita saboda Allah. La riya'an, ba wai dan riya ba, wala sum'a, ko dan jiyawa. Fa yakunu zakiyan inda Allah, sai ya kasance mai tsarki ne a wajen Allah. Wa hadha nazala fi Siddiq radiyallahu an. Wannan aya ta sauka a ɓangaren abin da ya shafi Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu an, lamma ishtara Bilalan al-mu'azzab, lokacin da ya sayo Bilal wanda ake masa azaba, ala imani, saboda imanin da ya wa a'taqahu, ya yanta shi. Faqala al-kufaru, sai kafirai suka ce inna ma fa'ala zalika likaidin kanat lahu inda, suka ce kaɗai ya aikata hakan ne saboda wani makirci da ya kasance a wajensa, wani abun da ya wata manufar tasa ya je yanta shi, ba dan Allah ya ba. Sai Allah ya ce wa sayujannabuha al-atqa allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Babu wani ɗaya daga, shine wa ma li ahadin, babu wani ɗaya daga cikin mutane, indahu, a wajensa, min ni'imatin, da yake da wata ni'ima, tujza, da zai sakanka ko za a sakanka masa. Saboda me? Ma'ana baya nema daga wajen ɗaya daga cikin mutane da yake a wajensa wata ni'ima da za a sakanka masa da ita. Illa ibtiga, sai aka ce illa lakin kenan, fa'ala zalika, sai dai ya aikata hakan ne ibtiga a wajhillah, dan neman yarda Allah, shine ibtiga a wajhi rabbihil a'la, dan neman yardar ubangijinsa maɗaukaki. Ai ɗalaba sawaballah, ana nufin ya nemi ladan Allah ne. Wala saufa yarda, da sannu zai yarda, ma'ana da sannu za a bashi abin da zai yarda da shi. Ai ana nufin bima yu'dahu min as-sawab, na daga abin da za a bashi na lada, za a bashi har ma'ana abin da har sai ya yarda da shi, fil jannati, a cikin aljanna. Wal ayatu tashmalu man fa'ala misla fi'ilihi radiyallahu ta'ala an, ya ce ayar tana kunsar wanda ya aikata misalin irin aikinsa radiyallahu ta'ala anhu. Fa yub'adu anin nari, sai a nesanta shi daga shiga wuta, wa yusabu, kuma a bashi lada. Lokaci yayi ne? Ya cika ko? Sai aqida. A dalilin jami'in fi kuma na nawa ne?
Shafi na 17.
17? Na. Shi ne na 18 ko?
Na 18.
Wala natruku hudura juma'a.
Amma kamar bata wa yuqalu bi fadlihi ko
To ba nan ne a alama ba ne. Daga a nan dai wala natruku hudura juma'a.
Wannan na 18 ne, na 18.
Shi ne ko?
Haka aka ce a ƙarasa. A ƙarasa.
Eh. Wala natruku hudural juma'a, ba za mu bar halartar zuwa sallar juma'a ba. Wa salatun, da kuma yin sallah, ma'a bari hazil umma, tare da wanda yake nagari daga cikin wani al'umma, shine mai biyayya. Wa fajiriha, da kuma fajirinta. Lazimu, wannan wajibi ne yin sallah da wanda yake ko da fajiri ne ko mutum na ƙwarai ne, in dai shugaba ne ko fajiri ne, ya lazimta ka yi sallah a bayansa.
Kama Hajjaj ko? Kaga a lokacin ai fajiri ne, fasiki ne wanda yake kashe mutane, amma a matsayinsa na shugaba aka bi shi. Ma kana minal bid'ati bari'an, matuƙar dai bai kasance ya bari'an ko? Ma kana minal bid'ati bari'an, matuƙar dai ya nisanci abin da yake bid'a. Fa in ibtada'a dalalan, idan ya ƙirƙiri abin da yake bata na wannan bid'a din, fala salata khalfahu, to babu sallah a bayansa. Wal jihadu ma'a kulli imamin adilin, da kuma yin jihadi tare da duk wani jagora wanda yake adali, aw ja'irin ko ja'iri. Wal hajju, da yin aikin hajji shi ma. Wa qasru salati fil asfar, da kuma yin ƙasarin sallah a cikin tafiye-tafiye, ya halatta a yi ƙasaru, a rage sallah. Wal iktiyari fihi, da kuma zaɓi a cikinta, cikin mai tafiya ɗin. Baina siyami, tsakanin ka yi azumi, wal ifdari, da kuma shan azumi, fil asfar, a cikin tafiye-tafiye. In sha'a sama, in ya so ya azumi, wa in sha'a aftara, in ya so kuma ya sha. Hazihi maqalatun wa af'alun, ya ce waɗannan zantuka ne da ayyuka. Ijtama alaiha al-madun al-awwalun, wanda mutanen da suka shuɗe, wanda suka gabata, mutanen farko suka yi ijtima'i, ma'ana suka yi ijma'i a kansu. Min a'immatil huda, na daga jagorori wanda suke jagororin shari'a, wa bi tawfiqillahi, da kuma datarwa Allah, ai ta sama biha tabi'un, tabi'ai suka yi riko da su, da ita wannan hanya ɗin. Qudwatan, suka ya zamto su riƙe su a matsayin abin koyi, waridan, da kuma yarda. Wajanabu takallufa fi ma kuffu, sannan sun nisanci abin da yake takallufi, ma'ana ɗora nauyi a cikin abin da suka kame, a ce sun ɗora kansu nauyi za su aikata abin da su waɗancan magabatan farko suka nisanta, to su ma suna nisantar a takalluf, kallafa kansu, fi ma kuffu, cikin abin da suka kame. Sai aka ce fasaddidu, sai suka daidaita bi aunillahi, da taimakon Allah, wa wuqifu wa wuffiqu, sannan aka datar da su. Lam yargabu an ittiba'i fa yuqassiru, ba su kyamaci abin da yake bin sunna ba, fa yuqassiru, ballantana ma a ce sun takaita. Walam yujawizuhu, sannan ba su ƙetare iyakarta ba, ba tazayyudan ko ta hanyar ƙari a cikin addini, fa ya'tadu, ballantana su ƙetare iyaka. Fa nahnu billahi wasiquna, ya ce mu ga Allah maɗaukin sarki wasiquna muke aminta, shine fa nahnu billahi, mu ga Allah maɗaukin sarki wasiquna muke, ma'ana muke samun aminci, muke aminta, mun aminta da Allah. Wa alaihi mutawakkiluna, kuma gare shi muka dogara. Wa ilaihi fittiba'i atharihim ragibun, kuma zuwa gare shi a cikin bin abin da yake tsatsan su muke kwaɗayi. Fa haza, wannan shine sharhu sunna. Taharraitu kashfaha, ya ce na ma'ana na tattara ko kuma na tace abin da yake wanda ya yaye ya kawo maka. Wa audahatuha, sannan na fito da su fili. Wa man wafaqahu Allah, dukkan wanda Allah ya datar da shi lil qiyami bima abantuhu ko ma'a ma'unatihi lahu bil qiyami ala ada'i fara'idihi illa bil ihtiyadi fi najasat. To sai ce duk wanda Allah ya datar da shi lil qiyami bima ambatuhu, da tsayuwa da abin da na yi bayani a kansa, ma'a ma'unatihi lahu, tare da taimako da zai yi akan wannan ɗin, bil qiyami ala ada'i fara'idihi, da tsayuwa akan gabatar da abin da yake farillansa, bil ihtiyati, da neman abin da yake daidai, fin najasat, A cikin najasoshi. Wa isbaqi tahara, da kuma kyautata tsarki, shine alula, ala ta'at, a cikin biyayya. Wa ada'is salawati, da gabatar da salloli, alal istida'at, a lokacin da aka sami iko. Wa ita'iz zaka, da ba da zakka, ala ahlil jidati, ga wanda suke ma'abota wadata, su ne jidati. Wal hajji, da kuma yin aikin hajji, ala ahlil jadda, ala ahlil jadda ko abu samu abota wanda suke wannan wadatar. Wal istida'at, da kuma wanda suke da iko. Wasu yami shahari, da kuma azumtar wata guda, li ahli sihat, ga ma'abota lafiya. Wa khamsu salawatin, da salloli guda biyar, sannaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya sunnanta su. Salatal wutri ko shine sallar wutri, fi kulli lailatin, a cikin kowanne dare. Wa raka'atal fajri, da raka'atal fajri wanda ake salloli na alfajir ɗin nan kafin sallar asuba. To salloli guda biyar kenan na sunna ko wanda manzo Allah ya sunnanta su. Ta uku shine wa salatal fitr, da sallar ƙaramar sallah, wa nahar, da kuma babbar sallah ta yanka kenan. Sannan wa salata kusufi shamsi, da sallar kisfewar rana, rashin lafiyar rana. Wal qamar, da wata, iza nazala, idan al'amarin ya sauka. Wa salatal istisqa'i, ta biyar ɗin kenan, da kuma sallar neman shayar da ruwa, mata wajaba, duk lokacin da ta wajaba. Sai ce wajtinabul maharim, da kuma nisantar abubuwan da suke na haramun wanda aka haramta. Wal ihtirazu minan namima, da kuma kiyayewa daga annamimanci. Annamimanci shine haɗa wani da wani, ka je ka faɗi wani abu mummuna a wajen wani, ka ce wani ya ce kaza, shi ma wajensa ka koma wajen ɗayan ka faɗa, shine annamima. Wal kazib, da kuma ƙarya. Wal ghiba, da cin nama, cin naman mutum idan baya nan shine giba. Wal baghi, da zalunci, bi ghairil haqq, ba tare da gaskiya ba. Wa an yuqala ala Allahi ma la yu'lam, sannan kuma da a faɗi wani abu akan Allah abin da ba a san shi ba. Kullu haza, ya ce dukkanin wannan kaba'irun, manyan zunubai ne, muharramatun, wanda aka haramta. Wa tahari fil makasibi, da kuma nema a cikin abin da yake neman kuɗi, shine al makasib, neman abin da za a yi rayuwa da shi, neman kuɗi shine al maksab, al kasab kenan. To shi ma wa tahari, ka dinga bibiya nema, tahari shine nema wannan al makasib ɗin, abin da yake na kuɗi. Wal mata'imi, da abinci. Wal maharimi, da abin da aka haramta, shi ma ka dinga neman abin da aka haramta don ka guje shi. Wal masharif, da kuma abin sha. Wal malabis, da tufafi, abin ma'ana kayan da za a sa ke. Sannan wajtinabi shahawat, da nisanta sha'awa sha'awi. Fa inna da'iyatun lirukubil muharramat, domin waɗannan suna kaiwa zuwa ga aikata abubuwan da suke na haramun. Famar ra'a haulal hima, duk wanda ya kiwo a gefen shinge, fa innahu yushiku an yaqa'a fil hima, to lallai yayi kusa da ya afka a cikin shingen. Faman yussira lihaza, duk wanda aka sauƙaƙa masa ga wannan ɗin, fa innahu min ad-dini ala huda, to lallai shi game da addini yana kan shirya. Wa minar rahamati ala raja'in, da kuma abin da yake daga rahama shi ma yana kan abin da yake fata da kwaɗayi. An gane ko? Wa minar rahamati, daga samun rahama Allah, ala raja'in, yana kan kwaɗayi akan ya same ta. Wafaqana Allahu, Allah ya datar da mu, wa iyaka, da kai, ila sabilihi al-aqwam, Zuwa hanyarsa wacce take miƙaƙƙiya, bimannihi, da falalarsa, aljazili, wacce take gwaggwaɓa, al'aqdam, wacce take daɗaɗɗiya, shine daga qadim ne ko? Wa jalalihil aliyyil akram, da kuma girmansa maɗaukaki wanda yake mai karamci. Wassalamu, da tsira, alaman qara alaina salam, ga wanda ya karanta sallama a gare mu. Wala yanalu salamullahi ad-dallin, wanda suke ɓatattu ba sa samun amincin Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Sai ya ce nujizat ar-risalatu, an gama wannan risala din, shine nujizatir risala, wannan risala ta ƙare. Bihamdillahi, da godiya Allah, wa mannihi, da falalarsa, baiwarsa kenan. Wa salawatuhu, salatinsa su tabbata, ala Muhammadin, ausa annabi Muhammadu, wa alihi, da iyalansa, wa ashabihi, da sahabbansa, wa azwajihi, da matansa, a tahirat, wanda suke masu tsarki. Wa sallama kasiran, wa sallama kasiran kasira, da kuma aminci wanda yake mai yawa da yawa. An gane ko? Lokaci ai? Na za a tashi aqidatu raziyin, Abi Hatim wa Abi Zur'a. Sai min Hajj, shi kuma shafi nan
15.
Na 15.
الإيمان بالحي بالهية.
Oh, alfasul sani ko?
بالإلهية.
Ai an wuce wannan ko?
الفصل الرابع، shafi na 16.
Eh, duk mun yi nan, gaskiya ne. Eh, haka ne. Alfasulun rabi', fasali na huɗu, al'imanu bi asma'ihi ta'ala wa sifatihi, imani da sunayensa madaukin sarki da sifofinsa. Yu'minu al-muslimu bi anna lillahi ta'ala min asma'in husna. Musulmi yayi imani da cewa Allah yana daga cikin, ma'ana Allah yana da abin da yake sunaye wanda suke mafiya kyau, wa sifatin uliya, da kuma sifofi maɗaukaka. La yushriku ghairuhu ta'ala fiha, waninsa baya tarayya da shi a cikinsu. Wala ya ta'awwaluha, ba zai tawilinsu ba wannan sunayen da sifofin. Fa yu'attiluha, balantana ya juyar da ma'anarsu. Wala yushabbihuha, ba zai kwatanta su ba, bi sifatil muhaddithin, ko bi sifatil muhdithina, kai, bi sifatil muhdithina, da sifofin wanda suke fararru, halittu kenan. Fa yukayyifuha, sai ya ba da abin da yake ma'ana kaif ko, sai ya kwatanta su, ayu masiluha, ko ya misalta su da irin na wannan halittun. An ce Allah yana ji, to ba irin na sauran halittu ba ne, yana gani, ba irin na sauran halittu ba ne. Wa zalika mahal, ya ce hakan baya taɓa yiwuwa. Fa huwa innama yathbutu lillahi ta'ala, shi zai tabbatar wa Allah maɗaukin sarki ne ma asbata li nafsihi, abin da ya tabbata wa kansa, wa asbatahu lahu rasuluhu, sannan kuma annabinsa ya tabbatar masa da shi, min al asma'i wa sifat, na daga sunaye da sifofi. Wa yanfi anhu ta'ala, sannan ya kore daga gare shi maɗaukin sarki, ma nafahu an nafsihi, abin da ya kore shi daga kan kansa, ma'ana akan karan kansa. Wa nafahu anhu rasuluhu, da kuma abin da manzansa ya kore masa, min kulli aibin, na daga dukkan wani aibi, wa naqasin, da tawaya, ijmalan, a tattare.
Wa tafsilan, da kuma a rarrabe. Wa zalika, hakan ya kasance ne lil adillatin naqliya, saboda dalilai wanda aka ciro, wal aqliya, da kuma na hankali, al'atiya, masu zuwa. Al adillatin naqliya, dalilai da aka ciro su daga Qur'ani da Sunna. Ikbaruhu ta'ala bi nafsihi, ba da labarin sa maɗaukin sarki da kan kansa, an asma'ihi, akan sunayensa, wa sifatihi, da sifofinsa. Iz qala ta'ala, yayin da Allah maɗaukin sarki ya ce, walillahi al-asma'ul husna, Allah maɗaukin sarki yana da sunaye mafiya kyau, fad'uhu biha, ku roƙe su da su, ma'ana ku roƙe shi da su. Wa zarul lazina yulhiduna fi asma'ihi, ku ƙyale waɗanda suke ilhadi a cikin sunayensa. Ilhadi su ne wanda suke juyar da sunayen Allah daga abin da yake gaskiya, daga abin da yake na ma'anarsu. Sai zauna ma kanu ya amalun, da sanda za a sakanka musu abin da suke ko suka kasance suna aikatawa. Wa qala subhanahu, Allah madaukin sarki ya ce, qul ud'ullaha aw ud'ur rahman. Ma'ana qul, ku ce, ud'ullaha, ka ce ka ya ma'aikin Allah, ud'ullaha, ku roki Allah, aw ud'ur rahman, ko kuma ku roki ar-rahman. Ayyan ma tad'u, duk ta yanda kuka roƙe shi, falahul asma'ul husna, to lalle yana da sunayen mafiya kyau, ko dai da Allah ko ar-rahman. Kama wasafa nafsahu, kamar yadda ya sifanta kansa, bi annahu sami'un basirun, cewa shi mai ji ne mai gani, wa alimun hakimun, kuma masani ne mai hikima, wa qawiyyun azizun, kuma mai ƙarfi ne mabuwayi, wa latifun khabirun, mai tausasawa ne mai ba da labari, wa shakurun halimun, kuma mai godiya ne mai juriya, ma'ana mai tsananin haƙuri kenan, wa gafurun rahimun, kuma mai gafara ne mai jin ƙai, wa annahu kallama Musa takliman, kuma cewa shi Allah maɗaukin sarki ya zanta da annabi Musa zantawa, wa annahu stawa ala arshihi, kuma shi Allah maɗaukin sarki ya daidaita akan al'arshinsa, wa annahu khalaqa biyadaihi, kuma cewa shi Allah maɗaukin sarki ya yi halitta da hannayensa, kamar yadda ya ce ma manaka an tasjuda lima khalaqatu biyadayya astakbarta am kunta min al'alin. To Allah ya halitta da hannayensa. Wa annahu yuhibbul muhsinin, kuma shi Allah daga cikin sifarsa yana son masu kyautatawa, waradiya anil mu'minin, sannan kuma yana yarda da mu'minai. Ila gairi zalika, zuwa wasu wannan dai, mina sifati azzatiya wal fi'liya, na daga abin da yake sifofi na zati da kuma aiki. Kama ji'ihi ta'ala, kaman zuwansa Allah maɗaukin sarki da aka ce wa ja'a rabbuka wa ji'a yawma izin bijanago wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. To shine wa ja'a rabbuka din, a ubangijinka zai zo, wa nuzuluhu, da kuma saukarsa, wa itiyanuhu, da zuwansa. Allah ya anji yana sauka ƙarshen sulusul akir na kowane dare, yana zuwa abin da yake sama'id duniya ko mimma anzalahu fi kitabihi, na daga abin da ya saukar da shi a cikin littafinsa, wana taqa bihi rasuluhu, da kuma abin da annabinsa ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Ikhbaru rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ba da labarin annabinsa sallallahu alaihi wasallam, bizalika, da hakan, fi ma warada, na daga abin da ya zo, wa sahha anhu, kuma ya inganta daga gare shi, min akhbarin sahiha, na daga labaruka ingantattu, wa ahadisin sariha, da kuma hadisai wanda suke a fili, ka kaulihi sallallahu alaihi wasallam, kaman faɗin sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce yadhakullahu ila rajulaini, Allah maɗaukin sarki zai yi dariya ga wasu mutane guda biyu. Kaga an sifanta Allah da dariya. Saboda me zai dariya? Ya qutulu ahaduhum al-akhar, ɗaya daga cikin su zai kashe ɗayan. Kilahuma yadkhulul janna, dukkanin su biyun za su ga aljanna. Na farko, lokacin da na farkon ya kashe wancan, musulmi ne ya kashe, sai ya shahada, ya shiga aljanna. Shi kuma wannan wanda ya kisan daga bayan musulunta ya je shi ma aka kashe shi a wajen yaki. Kaga duk sun mutu a cikin musulunci kuma lokacin shahada. To shine abin da ake nufi, shine wakilahuma yadkhulul janna, dukkanin su biyun za su shiga aljanna. Wa qawluhu, La tazalu jahannam, da kuma faɗin sa manzo Allah da yake cewa wutar jahannam ba za ta gushe ba, yulqa fiha, ana jefawa a cikin ta, ana ta jefa halittu. Wa hiya taqulu, tana cewa hal min mazidin, shin akwai ƙari, shin akwai ƙari? Hatta ya da'a rabbul izzati fiha rijlahu, har sai ubangijin izza, ubangijin ɗaukaka ya sanya a cikinta ƙafarsa, sai ya sanya ƙafarsa a cikinta. Wannan ruwaya kenan. Wa fi ruwayatin, a cikin wata ruwaya, qadamahu, diga-digansa zai sa. Fayanzawi ba'duha ila ba'd, sai sashenta zuwa sashi ya tattara, sai ta tattara waje ɗaya sashenta zuwa sashi. Fataqulu qat qat, ma'ana sai ta ce ya isa, ya isa. Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam, da faɗin sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce yanzilu rabbuna ila sama'i duniya, Ubangijinmu yana sauka zuwa saman duniya kulla lailatin, kowanne dare, hina yabqa sulusul lailil akhir, lokacin da ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe ya rage. Fa yaqulu, sai ya ce man yad'uni, wa zai roƙe ni, fa astajiba lahu, in amsa masa. Wa man yas'alani fa utiyahu, wa zai tambaye ni in bashi. Man yastaghfiruni, wa zai nemi gafarata, fa aghfira lahu, in gafarta masa. Wa qawluhu, da faɗin sa manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, lallahu ashaddu farhan, Allah yana tsananin farin ciki, bi taubati abdihi, da tuban bawansa, min ahadikum, fiye da ɗayanku, bi rahilati, da ya samu taguwarsa ko abin hawansa. Shine wancan mutumin da ya kwanta ko a jikin bishiya, bacci ya ɗauke shi, ta gudu, daga baya ta dawo wannan dabba ɗin. Alhadis, zuwa ƙarshen hadis. Wa qawlihi lil jariya, da faɗinsa ga wannan baiwa Barira, ya ce aina Allah, manzo Allah ya ce ku je ku tambaye ta aina Allah yake da aka kirawo ta. Manzo Allah ya ce ina Allah take, amma ina Allah yake? Fa qala, sai ce fi sama, yana sama. Qala, sai ya ce ana man, ni kuma wane ne? Qala, sai ce anta rasulullahi, kai ma'aikin Allah ne, manzo Allah ne. Qala, sai ya ce atiqaha fa innaha mu'mina, ku yanta ta, hakika ita mu'mina ce, saboda ta yadda Allah yana sama kuma manzo Allah annabin Allah ne. Kaga wannan sai ya nuna maka Allah yana sama ko? Allah ar-rahmanu alal arshi stawa. Wa qawluhu yaqbidu Allahu al-arda yawm al-qiyama, da faɗin sa da aka ce Allah zai dantsi, ma'ana Allah zai danki abin da yake ƙasa, shine aka ce qabdatu ko qabdatu yawm al-qiyama wa samatu wa duyatun bi yamini. To shine Allah zai danki wannan ƙasar a ranar kiyama, wa yadwi samaa bi yaminihi, sannan zai tattare, zai naɗe ita sama da hannunsa na dama. Dama an ce hannun Allah kiltahu ma yamin, da hannun Allah dama ne, ba dama ba hagu, duk dama ne. To shine a wasamawatu maduyatun bi yamini. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce anal maliku, ni ne sarki, aina mulukul ard, aina mulukul ardi, ina sarakunan duniya. Shikenan ko lokaci yayi ko a karasa? A yana da tsohon za a yi ya cika. No. Sai ya ko? Kun gane wajen hadisin Ka'ab ko? Summa gadautu faraja'atu wa lam aqdi shay'an, shi ne ko? Summa gadautu, sai ya ce sannan sai na tafi na yi sammako, faraja'atu, na dawo, wa lam aqdi shay'an, ban gama komai ba. Wannan shirin da yake ta ya je ya dawo, ya je ya dawo, amma duk da haka bai gama shirin ba. Falam yazal zalika, hakan bai gushe ba, ya tamada bi, ina ci gaba da yin hakan, hatta asra'u, har sai da suka, ma'ana asra'u, suka yi sauri suka tafi. Wata farata, haka ne ko? Wata farata algazu, sannan kuma yaƙi ya fara, aka fara jihadi.
To shine a wata farata aka fara gabatar da wannan yaƙin. Fahamamtu an artahila, sai na yi nufin nima in hau abin hawa in bi su. Fa udrikuhum, in riske su. Fa ya laitani fa'altu, ya ce ya kai cuna, ina ma da na aikata hakan. Summa lam yuqaddar zalika li, amma ba a kaddara hakan a gare ni ba. Faɗa fiqtu izan, faɗa fiqtu iza kharajtu fin nasi ba'da khuruji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya hazunni, shine to sai ya ce, sai na cewa iza kharajtu fin nas, idan na fito a cikin mutane, ba'da khuruji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan fitowar Annabi, ya hazununi, hakan zai bata min rai. Anni la arali uswatan, ko cewa ni ban gabatar da abin da yake na yi koyi da abin da mutanen suka aikata ba. To shine ya hazununi anni la arali uswatun illa rajulan. To yawa, to shine ya hazununi, ya ce sai na dinga jin idza kharaju fin nasi, in na fito cikin mutane, ba da khurujin Rasulullahi sallallahu, bayan fita Annabi zuwa wannan yaƙin, yi huzuni, hakan yana bata mu, yana kona min rai. Anni la arali uswatan, cewa ba wani wanda na ga yayi koyi da irin abin da na yi, illa rajulan, sai dai mutumin da ya zamto magamusan alaihi bin nifaq, mutumin da ake tuhumarsa, wanda ake sukarsa da munafunci, shi yake aikata haka. Aw rajulan mimman azara Allah ta'ala, ko mutumin da Allah ya masa uzuri, min ad-du'afa, daga cikin masu rauni, walam yazkuruni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko walam yazkuruni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi bai ambace ni ba, hatta balaga Tabuka, har sai da ya kai Tabuka. Faqala wa huwa jalisun, sai ya ce a lokacin da yake zaune, fil qaumi, a cikin mutane, bi Tabuka, a Tabuka, ma fa'ala Ka'ab bin Malik, me Ka'ab dan Malik ya aikata? Faqala rajulun, sai wani mutum ya ce, min Bani Salama, daga cikin kabilar Bani Salama. Salima ne ko Salama na ku? Salima ko? Yawwa, min Bani Salima, akwai bambanci da wancan. Ya Rasulallah, ya ce ya ma'aikin Allah, magani ya ma'aikin Allah, habasahu burdahu, mayafinsa ne ya tsare shi, wan nazaru fi idfaihi, da kuma duba zuwa ga abin da yake, abin da ya kawatar da shi na wannan a mayafin nasa. Faqala lahu Mu'az bin Jabal radiyallahu an, sai Mu'az dan Jabal ya ce da shi, bisa maƙulta, tur da abin da ka faɗa. Wallahi ya Rasulullahi ma alimna alaihi illa khairan, ya ce wallahi ya ma'aikin Allah, ba abin da muka sani game da shi sai alkhairi. Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya shiru. Fa bainama huwa ala zalik, a lokacin da yake a wannan yanayin, ra'a rajulan mubyadan, ma'ana mubyidan, sai ya ga wani mutum sanye da fararen kaya. To shine mubyidan ɗin, mutumin da ya sanya fararen kaya. To da ya gan shi, ya zulu bihi asurabu, mutumin da ake iya ganinsa tun daga nesa, wanda ya sanya kaya yana bayyana a iya gane shi a cikin hasken rana, za a gan shi yana haskawa. Shine abin da ake nufi ya zulu bihi asurab, ana iya ganin shi, ana iya gano shi daga nesa. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, ko kuma shi wannan ya zulu bihi surab, aka ce an kwatanta ne kamar yadda yake bayyana ga mutum alhawaji fil barayi, kai ka ce ruwa ne da yake tahowa ko yake gangarwa ko yake towa. To shine wannan. Sai manzo Allah ya ce, kun Aba Khaisama, kasance Abu Khaisama. Fa iza huwa Abu Khaisama al-Ansari, kawai sai aka ga ashe shine ma Abu Khaisama din al-Ansari.
Wa huwa allazi tasaddaqa bi sa'i tamr, shine wanda ya sadaka da sa'i ɗaya na dabino, kwano ɗaya na dabino, hina lamazahu almunafiqun, lokacin da munafikai suka yi masa zumɗe, suka zarge shi akan wannan go. To shine a daidai wannan lokaci shi wannan bawan Allah wanda ya sadaka ɗin. Yawa, haka ne. Ƙala Ka'ab, sai Ka'ab ya ce, falamma balagani anna Rasulullahi sallallahu qad tawajjaha qafilan, ya ce lokacin da labari ya isa zuwa gare ni cewa manzo Allah ya fuskanto, ya ma'ana ya fara ya gabato dawowa, shine kafilan ɗin, min Tabuka, daga Tabuka, hadarani basi, saboda haka sai bakin ciki na ya bujuro. Waɗa fiƙutu atazakkaru kaziba, sai na dinga tunanin wacce irin ƙarya ce zan yi. Wa aqulu, ina cewa, bima akhruju min sakhadihi gadan wa asta'inu ala zalika bi kulli zi ra'ayin min ahli. Yace bima akhruju min sakhadihi, da me zan fita daga cikin fushinsa gadan gobe. Wa asta'inu ala zalika, kuma na nemi taimako akan hakan, bi kulli zi ra'ayin, da dukkan wani wanda yake mai ra'ayi, min ahli, daga cikin iyalaina. Falamma qila inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qadiman, lokacin da aka ce da ni hakika manzo Allah ya riga ya gabato fa ya zo, ai zaha anni albatilu hatta arabtu anni lam anji minhu bi shay'in abadan. To sai ce lokacin da aka ce kad zalla qadiman, manzo Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam ya gabato, to sai ya ce zaha anni, sai ya gushe daga gare ni, albatil, abin da yake wannan ba daidai din ba, hatta arabtu anni lam anji minhu bi shay, har sai da na san cewa ba zan kuɓuta daga gare shi da komai ba, abadan, ha abada. Duk abin da zai yi ya san ba zai kuɓuta ba. Fa sai ce fajita ma'atu sidqahu, sai na tattara abin da yake gaskiyarsa, ma'ana yayi nufi akan zai tattara ya faɗa masa duk abin da yake gaskiya. Wa asbaha Rasulullahi sallallahu qadiman, manzo Allah ya waye gari yana gari, ya riga ya zo. Wa kana idza qadima min safarin, ya kasance idan ya dawo daga tafiya, ba da bil masjid, yana fara da shiga masallaci, faraka fihi raka'atayn, sai raka'a biyu a cikin sa, summa jalasa linnas, sannan sai ya zauna domin kuma sauraron mutane. Falamma fa'ala zalika, lokacin da ya aikata hakan, ja'ahul mukhallafun, sai waɗanda ba su je yaƙi ba suka zo masa, su ne mukhallafun, wanda ba su je yaƙin Tabuka ba. Ya taziruna ilai, suna neman uzuri a gare shi, suna ba da uzurinsu. Wa yahlifuna lahu, suna masa rantsuwa. Wa kanu bid'an wa 80 rajulan, sun kasance mutane 80 ne da yan kai. Bid'an shine abin da ya zamto daga uku, tsakanin uku zuwa tara, sai ka ce 83 har zuwa da tara ma yana iya ɗauka wannan. Faƙabila minhum alaniyatahum, sai ya karɓi abin da yake na filinsu, abin da ya bayyana nasu na fili sai ya karɓa ya aiki da shi. Wasta gafara lahum, ya nema musu gafara. Wa wakkala sara'irahum ila Allah ta'ala, ya wakilta abin da yake sirrin su ga Allah maɗaukin sarki. Hatta ji'tu, har sai da na zo, in ji Ka'abu. Falamma sallamtu, lokacin da na yi sallama, tabassama, sai murmushi, tabassumal mughdib, murmushi irin na mai fushi haka yi. Sun maƙala, sannan ya ce ko ta'al, zo. Faji'tu, sai na taho, sai na zo, amshi, ina tafiya, hatta jalastu baina yadai, har sai da na zauna a gabansa. Faƙala li, sai ya ce da ni, ma khallafaka, me ya hana ka zuwa yaƙi? Alam takun qadibta, ma'ana qadibta ta ko qadibta ata zaharak, Yace shin baka kasance ka sai abin hawanka ba? Shine zaharaka a nan ana nufin ishtaraita rahataka rahilataka. Ka sai, shin baka san ba na baka sai abin hawan naka ba ne? Kala sai ya ce qultu ya rasulullah, sai na ce ya ma'aikin Allah, inni wallahi la, ya ce inni wallahi law jalastu inda gairika min ahli dunya la ra'aytu anni sa'akhruju min sakhadihi bi uzrin. Shine ko? Yace wallahi ya ma'aikin Allah, ni da a ce na zauna a wajen waninka daga cikin 'yan duniya, ma'abota duniya, da ra'aytu anni sa'akhruju min sakhadihi bi uzrin, da ina ganin zan iya fita daga cikin fushinsa da wani uzuri da zan bayar, in dai da sauran mutane ne. Laqad a'taitu jadalan, ya ce domin kuwa an bani abin da yake fasaha ta magana, shine jadalan. Walakin ni, sai dai cewa ni wallahi laqad alimtu la in haddastuka al-yawma hadisa kadhibin tarda bihi, ya ce sai dai cewa ni wallahi idan aka ce yau na zantar da kai ne maka zance wanda yake zancen ƙarya wanda ka yadda da shi, anni game da ni, la yushikanna Allahu an yaskuda alayya, ya yi kusa da Allah ya fushi da ni. Wa in haddastuka hadisa sidiqin, idan kuma na baka zance ko na gaya maka zance wanda yake na gaskiya, tajidu alayya fihi anni la'arju fihi uqballahi azza wa jalla ko? Sai ya ce tajidu alayya fihi, to zaka samu wata mafita a gare ni a cikin wannan zancen, inni la'arju fi, wanda nake fata a cikin wannan abin da na faɗa, uqballahi azza wa jalla, in samu abin da yake a afuwa Allah maɗaukin sarki, shine uqballah ɗin, in samu kyakkyawa mai kyau ta yanda Allah zai karɓi tubana kuma yadda da ni saboda wannan gaskiyar da nai. To shine abin da ake nufi uqballah. To sai ce wallahi ma kana li min uzrin, ya ce wallahi bani da wani uzuri. Wallahi ma kuntu qad aqwa, ya ce wallahi ban kasance kafin wannan lokacin ina da ƙarfi ba, ina da tsananin ƙarfi, ban taɓa samun ƙarfi kamar wannan lokacin ba. Wala aisara minni, da kuma mafi samun sauƙi da dama kenan a gare ni, hina takhallaftu anka, lokacin da naki zuwa yaƙi tare da kai. Kala sai ya ce fa qala rasulullah, sai manzo Allah ya ce lokaci yayi ne, amma haza faqad sadaqa, ya ce to amma wannan yayi gaskiya. Fa qumta shi hatta yaqdi Allahu fik, har sai Allah ya zartar da al'amari game da kai. Ya zo gaba ne. Wasara rijalun min Bani Salima, sai wasu mutane daga cikin kabila Bani Salama suka tafi, fattabi'uni, suka bi ni, faqalu li, suka ce da ni wallahi ma alimnaka aznamta zamban qabla haza, suka ce wallahi ba mu taɓa sanin kai ka aikata wani zunubi kafin wannan lokacin ba. Laqad ajazta fi alla takuna itazarta ila rasulillahi bima atazara bihi al-mukhallafun, ya suka ce ya aka ka kasa neman uzuri ga manzon Allah da irin abin da wanda ba su ji yaƙi suka nemi uzuri da shi ba, ai ba mu taɓa samun ka da sabo kafin wannan ranar ba. Faqad kana fi kafika zambuka istighfaru rasulillahi laka, suka ce hakika ya isan maka wannan zunubin naka manzon Allah ya nema maka gafara. Ko shikenan? No. Sai bulo. Shi kuma shafi na
Shafi na 12.
Sha nawa?
12.
Shine kuwa anaka dai me abin rihilatuhu fi dalabil ilm.
Al-kutubu eh, shafi na 13.
Yawa, to na ga shi Ibn Hajar kenan. Rihilatu fi talabil ilm, tafiye-tafiyensa a cikin neman ilimi. Kana yalja'u da ɗalibul ilmi fi asri Ibn Hajar bada an yastakmila saqafatahu al-mahalliyya ila rihilati. Yace ya kasance ɗalibi na ilimi a zamanin Ibn Hajar, bayan shine yalja'u, yana komawa bayan ya cika abin da yake sakafarsa, wayewarsa ta gida. To abin da yake fuskanta kuma shine ilar rihilat, zuwa tafiye-tafiye. Da anna kanat muzhiran muhimman min mazahir ta'alimi al-islami, domin wannan yana da cikin abin da yake bayyana, abin da yake muhimmi daga cikin abin da yake bayyana na koyon ilimi na musulunci. Wa ma kana Nahamu bin Hajar al-ilmi liyaqifa inda haddin, ya ce burin Ibn Hajar bai kasance, burinsa, ma'ana burin Ibn Hajar na ilimi bai kasance ya tsaya akan wata iyaka ba. Aw liyaqna'a bi saqafati mawdinihi, ko kuma ya wadatu da wayewa ta iya garinsa. Kama urifa zalika min siratihi, kamar yadda aka san hakan daga sirarsa. Summa innan sirafahu ila alhadis nabawi bi kulliyatihi, ya ce sannan kuma juyawarsa zuwa ga ilimin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam baki ɗayansa, kana yalzimuhu al-iksaru min al-shuyukh, to ya kasance shine yalzimuhu al-iksaru min al-shuyukh, ya lazimce shi sai ya yawaita abin da yake malamai. Saboda aka yawaita malamai, saboda me? Ya juya ya tattara hankalinsa da komai nasa zuwa ga neman ilimin hadisi baki ɗaya. To dalilin wannan sai ya lizimta a kansa ya yawaita abin da yake malamai ɗin. Wal isma'i ko was sama'i ne ko, da kuma sauraro na waɗannan malaman, wata jawul, da kuma tafiye-tafiye, lil husuli, domin neman ilimi, ko lil husuli alal ijazat, domin neman abin da yake ijaza a bashi. Ba ana cewa an baka ijaza ba ko? Kamar ka karanta Bukhari a wajen malami sai baka ijaza cewa wane ya karanta littafin Bukhari baki ɗayansa a wajena. To ya baka dama kai ma za ka je iya zuwa ka karantar da wannan littafin. Me ijaza da turanci? Eh, ijaza ko akwai mana da turanci ko? To na manta, in kun tuna to ijaza dai da za ku fi ganewa in na faɗa da turanci. Akwai abin da ake ce ijaza ko?
Gane, ita ce daga silsila har zuwa kan asali.
Eh, wannan kalma ɗaya ijaza akwai ta, na taɓa faɗa na manta, wataƙila kafin mu tashi na tuna. To shine wannan ijaza ɗin ko, wal isnadil ali, da kuma isnadi wanda yake maɗaukaki. Fashaddar rihal, saboda haka sai ya dinga tafiye-tafiye. Watankila fil buldan, ya kuma dinga tafiya zuwa garuruwa garuruwa. Fafi sana, a cikin shekara ta 793 hijiriya, rahila ila Qaus, ya tafi zuwa Qaus, wa gairiha, da wasu watan wani garin ma bayan wannan, min biladi Sa'id ko na daga garuruwa na As-Sa'id alwajhul qabli kenan ko, bi jumhuriyati Misr, sunan garin a ɓangaren garin Misra ne wannan garin Misriya Arabiya. Walakinahu lam yastafid shay'an min al-masmu'ati al-hadisiyya, sai dai bai fa'idantu da komai daga cikin abin da ya saurara na hadisi ba, illa annahu, sai dai cewa shi kala ya ce ballaqitu jama'atan min ahlil ilm, ya ce sai dai na haɗu da wasu jama'a daga cikin ma'abuta ilimi. Minhum, daga cikinsu akwai Nasiruddin Qadi huwa wa Ibn Siraj Qadi Qaus wa jama'atun min ahli, ma'ana wa jama'atan min ahli al-adab, da kuma wasu jama'a daga cikin ma'abota adabi. Sami'ina min nazmihim, na saurara daga cikin abin da yake nazam ɗinsu na waƙoƙi da suka tsatsara. Amma rahiluhu ila al-Askandariya, amma tafiyar da ya yi zuwa Askandariya ko Iskandariya, faqad kana fi awakhir sana, ya kasance a cikin ƙarshen shekara ta 700 ko da 97 hijiriya. Wa qad ijtama'a hunaka bil allamati Shamsuddin al-Jazari, ya ce a can ɗin ya haɗu da Allama Shamsuddin al-Jazari. Wa akaza an musnadiha, sannan ya ɗauka daga abin da yake sanadinta na Attaj ko Attaj Abi Abdullah Muhammad bin Ahmad ibn Abdurrazzaq bin Abdulaziz bin Musa Ash-Shafi'i, wa huwa akiru man kana yarwi an safali bis sama'i, an sufuri ko bis sama'i al-muttasil, shine ƙarshen wanda ya rawaito daga gare shi daga sufuri ɗin ta hanyar sauraro al-muttasil. Wa sami'a kullan min at-taj, ya saurara daga dukkanin wannan at-taj ɗin, Ahmad bin Muhammad bin al-Qurat da kuma wal Hafiz al-Iraqi wa akharina, da wasu ma na daban bayan wannan. Wa qala, sai ce, wa qala Ibn Hajar, Ibn Hajar ya ce, wa sami'tu min jama'atin min ashabi safa, min ashabi sufa, na saurara daga cikin wasu jama'a daga cikin ashabu sufa. Wa dabaqatuhu, da kuma abin da yake ɗabaka ɗinsa wanda suke step ɗinsa. Wa qamtu biha ila an rahiltu hazihi sana, ma'ana hazihi sunna, hazihi sana kai, wada kala fillati taliha uddata shuhur, iddata shuhur. Yace sannan wa aqamtu biha, na zauna a cikin wannan garin, ila an rahiltu hazihi sana, har zuwa lokacin da na tafi a cikin wannan shekara. Wada kala fillati taliha, na shiga shekarar da take bayan wannan ɗin, iddata shuhur, wasu watanni masu yawa. Za a iya ƙarasa wannan ko. Wa kana juz'u kitab, ya kasance ɓangaren littafin shine Adarul Mudiya, Adarul Mudiya min fawaidil Iskandariya. Qad jama'a fihi Ibn Hajar, Ibn Hajar ya tattara a cikinsa mastafadahu, abin da ya fa'idantu da shi, min hazihi rihla, daga wannan tafiya da yi. Wa qad zakara fihi masmu'ihi fiha, sannan ya ambata a cikinsa abin da ya saurara ya samu wanda ya saurara a cikin wannan littafi. Wa ma waqa'a lahu, da abin da ya faru a gare shi, minan nazam, na daga abin da yake wannan waƙoƙi da ya ji, wal marasilat, da kuma marasil ko hadisi mursal. Wa kana haza huwa nahaj allazi yaslukuhu Ibn Hajar. To wanda sai ya kasance shine tafarki da Ibn Hajar yake bi fi mu'zami rihilati, a cikin mafi yawa daga cikin tafiye-tafiyensa. Wa qad rahila ba'da zalika, sannan kuma bayan haka yayi tafiya ila Yaman, zuwa Yaman, wal Hijaz wa Sham, da Hijaz da Sham. Za ta shiyuhu. No. Sira ne ko Akhdari? Akhdari ko? Wanne ne? Waman? Na. Waman qara'a surataini, wanda ya karanta sura guda biyu, fa aksara, ko mafi yawa, Fi raka'atin wahidatin, a cikin raka'a guda ɗaya, aw kharaja min suratin ila suratin, ko ya fita daga wata sura zuwa wata sura, aw raka'a qabla tamami sura, ko kuma ya ruku'i kafin cikar sura, fala shay alaihi, babu komai a kansa, fi jami'i zalika, a cikin dukkan na haka. Wa man ashara fi salatihi biyadihi, wanda ya nuni a cikin sallarsa da hannunsa, aw ra'asihi, ko kansa, fala shay alaihi, ba komai a kansa. Wa man karrara al-fatihata, wanda ya maimaita karatun Fatiha sahiyan ta hanyar rafkanwa, sajada ba'da salam, ya sujjada bayan sallama. Wa in kana amidan, idan kuma ya kasance da gangan ne, fa zahiru, abin da yake zahiri shine al-butlan, lalacewar sallarsa. Wa man tazakara sura, wanda ya tuna karatun sura, ba da inhina'ihi ila ruku'i, bayan ya durƙusa zuwa yin ruku'i, fala yarji'u ilaiha, ba zai koma zuwa gare ta ba. Wa man tazakkara sirra, wanda ya tuna karatu, ma'ana yin karatu a sirrance, awil jahara, ko bayyana karatu, qabla ruku'i, kafin ruku'i, a adal qira'atu, ya maimaita karatun a siffar da take ko a yanayin da ko na sirranta ko na bayyana. Fa in kana zalika fi sura, idan hakan ya kasance a cikin karatun sura ne, wahadaha, ita kadai, a adaha, ya maimaita ta, wala sujuda alaihi, babu sujada a kansa. Wa in kana fil Fatiha, amma ya kasance cikin karatun Fatiha ne, a adaha, ya maimaita ta, wa sajada ba'da salam, ya yi sujjada bayan sallama. Wa in fata bi ruku, idan kuma ya wuce ya riga ya ruku'i, sajada litarkil jahari qabla salam, to sai ya sujjada saboda barin bayyana karatu kafin sallama. Wa litarki sirri ba'da salam, da kuma saboda barin sirrantawa yayi sujjada bayan sallama. Sawa'un kana min al-Fatiha, shin hakan ya kasance ne daga karatun Fatiha, aw sura wahadaha, ko karatun sura ita kadai. Wa man dhahika fi salati, wanda ya dariya a cikin sallah, batalat, ta lalace sallar. Sawa'un kana sahiyan, shin ya kasance ta hanyar rafkanwa ne, aw amidan, ko da gangan. Wala yadhaku fi salatihi, ba wanda yake dariya a cikin sallarsa, illa gafilun, sai ga falalle rafkanan dai kenan, mutala'ibin, mai wasa. Wal mu'minu, shi mu'mini, idza qama lis-sala, idan ya tsaya domin yin sallah, a'rada bi qalbi, yana karkatar da zuciyarsa, an kulli ma si wallahi subhanahu wataala, daga dukkan abin da yake sabanin Allah madaukin sarki. Wata raka duniya, yana barin duniya, wa ma fiha, da abin da yake cikinta, hatta yuhdira bi qalbihi jalalallah subhanahu, har sai ya bujiro da zuciyarsa abin da yake girman Allah subhanahu wataala, wa azamatahu, da girmansa. Wa yarta'ida kalbahu, zuciyarsa tana tsorata, shine yarta'id, tana raurawa. Wa tarhaba nafsuhu, sannan kuma ransa yana jin tsoro, min haibatullahi, na daga abin da yake kwarjinin Allah azza jalaluhu, wanda girmansa ya ɗaukaka. Fa hazihi salatul muttaqin, wannan ita ce sallan masu tsoron Allah. Wala shay alaihi fit tabassumi, babu komai a kansa a cikin yin murmushi. Wa bukha'ul khashi'i, kukan mai kushu'i, wanda saboda kushu'i yayi kuka, fi salata, a cikin sallah, muktafarun, an gafarta masa. Wa man ansata lil mutahaddisi qalilan, wanda ya saurari wanda yake zance dan kaɗan, ma'ana wanda yake zance sai ka ɗan saurara aka ji abin da yake faɗa, ka ɗan saurare shi kaɗan, fala shay alai, ba komai a kansa, banda munafunci ko kana sallah to ai shine ka tsaya ka saurari wani, ka bari in ka yi da ka ji mana. Wa man qama min raka'atayn, wanda ya tashi daga rakoyi guda biyu, maimakon ya zauna ya tahiya, qabla al-julus, kafin ya zauna, fa in tazakara, idan ya tuna, qabla an yufariqa al-arda biyadaihi, kafin ya rabu da ƙasa da hannayensa, wa rukubataihi, da gwiwoyinsa, raja'a, sai ya dawo ya zauna din, shine raja'a ila al-julusi, ya dawo zuwa zama. Wala sujuda alai, ba komai a kansa, tunda bai riga ya gama rabuwa da ƙasa ba, kafafuwansa da gwiwoyinsa, wannan gwiwoyin nasa da hannayensa ba su riga sun rabu da ƙasa ba. In sun rabu da ƙasa sai ya ci gaba. Wa in faraqaha, idan ya rabu da ita ƙasa ɗin, tamada, sai ya ci gaba da sallah, walam yarji, ba zai dawo ba.
Wa sajada qabla salam, sai ya sujjada kafin sallama saboda barin tahiyya. Wa in raja'a ba'da al-mufaraqa, idan kuma ya dawo bayan sai da ya rabu da ƙasar, nan ma ya sake dawowa, kaga ya aiki bi kenan. Wa ba'da al-qiyami, da kuma bayan ya tsaya sahiyan ta hanyar rafkanwa, au amidan, ko da gangan ma yana sane da sanin sai ya dawo, an dame shi da subhanallah sai dawo ya zauna. Sahhat salatuhu, sallarsa ta inganta. Wa sajada ba'da salam, sai sujada bayan sallama saboda wancan ƙarin dai. Wa man nafaka fi salati, wanda ya busa a cikin sallarsa sahiyan ta hanyar rafkanwa, sajada ba'da salam, ya sujada bayan sallama. Wa in kana amidan, in ya kasance da gangan ne, batalat salatuhu, sallarsa ta lalace. Za a iya koya lokacin? Na. Na. Sai sira. Sira kuma fa. Hmm? Wafatu ammi ko? Na. Wafatu ammihi sallallahu alaihi wasallam, wafatin amminsa ba da wafatin sayyida Khadija, bayan wafatin sayyida Khadija bi nahawi shaharin, da kamar misalin wata ɗaya, tufiya ammuhu Abu Talib, sai amminsa Abu Talib shi ma ya rasu. Fahazina alaihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi ya yi bakin ciki a kansa. Wasu miya zalika al'am, aka kira wannan shekarar amul huzn, shekarar bakin ciki, li'annahu faqada fiha, domin ya rasa a cikinta zawjahu, matarsa, wa ammahu, da ammunsa. Wa kana ammuhu, ammunsa ya kasance ya taqidu sidqahu, ya taqidu sidqa ma ja'a bihi ar-rasul, yana ƙudurce gaskiyar abin da annabi ya zo da shi, ya tabbatar da gaskiyar da abin da annabi ya zo da shi. Illa annahu lam yuntiq ko lam yuntaq bi shahada, sai dai cewa shi bai furta kalmar shahada ba ila akhir lahazatin min hayati, har zuwa ƙarshen lokaci na rayuwarsa. Lahaza, ɗan lokaci da ya rage masa da ya ce ya am qul la ilaha illallah kalmatan uhaju laka biha inda Allah. Ƙarshe ya ƙi faɗa wannan kalma ɗin saboda bai furta ba, ta amfani shi. Khawfan min ta'ayiri Quraish, saboda jin tsoron aibatawa Quraisha da suka kewaye shi, ya ce ana ala millati Abdul Muttalib. Wa fihi unzila, a cikinsa shi wannan mutuwar bawan Allah Abu Talib ɗin aka saukar da innaka la tahdi man ahbabta, haƙiƙa kai ya ma'aikin Allah ba za ka shiryar da wanda ka so ba, ka sa masa shirya a zuciyarsa ta shiga, walakin Allah ya hadi man yasha, sai dai Allah ne yake shiryar da wanda ya so. Fa nas'alullah, to wannan ai ba za ka yi addu'a ba ko yayi masa addu'a fa an yukhaffifa anhu ma baqiyati aqaribi, sai dai sauran ko shi kafiri ne ai ba za ka masa addu'a. Sai dai an tabbatar da hadisi.
Malam, to mutum zai iya cewa Allah ya ƙara nauyin ƙasa.
A ba za ka faɗi wannan ba, ya sa ka kuma yadda za a ce kafiri ya mutu ko Allah ya ƙara mai, ko ka faɗa ko baka faɗa ba, ai a cikin ta yake ko a cikin nauyin ƙasa yake. In kai wannan sai a zagi naka kai ma. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu adwan bighairi ilm. Ba a san wannan, ko da kafiri ne ya mutu kai shiru ka kama bakinka, kaka ce Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa, Allah ya kaza. Kai ma in naka ya mutu sai su yi ma addu'a, ko su zagi addinin naka ko su zagi Allah. To a nan abin da ya tabbata shine ana sassauta masa azaba, za a sa mai takalmi na wuta a cikin hadisi, iya takalmi za a sa masa. To wannan takalmin da aka sa masa zai dinga tafarfasa kwakwalwarsa, zafin takalmin har kwakwalwarsa yana tafarfasa. Shine ceton da manzo Allah zai masa a wannan lokaci. Amma a fitar da shi daga wuta ba zai fita ba, tunda ya mutu ba musulunci. Ko fulasa wa fi inda wani yana iya amfana da wani da annabi ya amfani da shi.
Tunda yanda ya bashi kariya da taimako, amma Annabi ya yi baƙin ciki ƙwarai da gaske da ya mutu a cikin kafirci, saboda bayan da zai iya masa a ce an fitar da shi daga wuta, ba zai fita ba. To sai aka ce a kulasa wa fi tilka sana, a cikin wannan shekara, mata ambuhu Abu Talib, amunsa Abu Talib ya mutu, wa huwa akbaru ansarihi, shine mafi girman masu taimakonsa. Walam yuslim, bai musulunta ba, khashiyata ta'ayyir qaumihi, dan jin tsoron aibatawar mutanansa. Iza quraishin lin nabi sallallahu alaihi wasallam, cutarwa Quraisha ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba da wafatu zaujin rasuli wa ammihi, bayan rasuwar mata Annabi sallallahu da amminsa, aka zat quraishin tu'zir rasul, sai Quraisha suka dinga cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakanu yanshuruna alaihi turab, sun kasance suna watsa ƙasa a kansa ko kuma suna watsa masa ƙasa. Wa yad'una awsakhal haiwan alaihi, sannan suna sanya abin da yake dattin dabbobi a kansa, fi salati, a cikin sallarsa, sai su zuzzuba masa, ɗaɗɗora masa. Wa ta'allaqu bihi marratan wa qalu lahu, wani lokaci sun haɗu da shi, wani karan farko kenan, a wani lokaci, a wani karo sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu lahu, suka ce da shi, anta allazi turidu an taj'ala al-ilaha amana alihata ilahan wahida, kai ne wanda kake nufin zaka sanya alloli su zamto ubangiji guda ɗaya? Fataqaddama Abubakarin, sai sayyidina Abubakar ya gabato, wa khallasahu minhum, ma'ana ya kuɓutar da shi daga gare su. Wa qala lahum, sai ya ce da shi, ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, shin yanzu za ku kashe mutum ne saboda ya ce ubangiji na shine Allah? Da suka ga ya kuɓutar da Annabi, sai suka yi kansa shi ma da ƙyar ya kuɓuta shi ma sayyidina Abubakar. Alkulasa ishtar da iza quraishin lin nabi, cutarwa Quraisha ta tsananta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba'da wafatu zawjihi wa ammihi, bayan rasuwar matarsa da amminsa, hatta hammu bi qatlihi, har sai da suka yi nufin kashe shi. Lokaci yayi a karasa wannan ko? Alhijratu ila Ta'ifa, hijira zuwa Ta'ifa. Lamma ra'ar rasulu sallallahu alaihi wasallam istihanatu quraishin bihi, lokacin da Annabi ya ga wulakancin da Quraisha suke masa, wulakantawar da suke masa, hajara fi sanatil ashira, sai hijira a cikin shekara ta 10, ila Ta'if, zuwa Da'ifa, ma'a Zaid bin Harisa, tare da Zaid dan Harisa. Wata wajjaha ila Saqif, sai ya fuskanci kabilar Saqif, wa talaba minhum, ya nema da gare su, nusratahu, da su taimake shi, ala qaumihi, akan mutanansa. Faraddu alaihi, sai suka yi raddi a gare shi, raddan qabihan, raddi mummuna, mana amsar da suka bashi amsa ce mummuna. Wa amaru sufaha'ahum, suka umarci wawayensu, wa abidahum, da bayinsu, mana ya subbunahu, suka dinga zaginsa, wa ramauhu, suka jefe shi, bil hijara, da duwatsu, hatta salad damu min araqibi rijlaihi, har sai da jini ya kwarara daga abin da yake daga kafarsa ko nan gefen kafafuwansa ya dinga kwarara araqif. Wa kana Zaidu bin Harisa yamna'u anhu al-ahjar, Zaidu dan Harisa ya kasance yana kare duwatsun daga gare shi, hatta usiba bi jirahatin fi ra'si, har sai da aka yi masa raunuka a kansa, shine jirahat ɗin, aka yi masa raunuka masu yawa a kansa. Falamma lam yanal minhum khairan, lokacin da bai samu wani alkhairi daga gare su ba mutanen Ta'ifa ɗin, raja ila Makka, sai ya koma Makka, ba da an makasa bainahu shaharan, bayan ya zauna tsakanin su wata guda. Kulasa sai aka ce lammashtadda al'aza hajarar nabi sallallahu alaihi ila Ta'if, lokacin da cutarwa ta tsananta, Annabi ya yi hijira zuwa Ta'ifa, huwa shi ɗin, wa Zaidu bin Harisa, da Zaidu ɗan Harisa. Wa arada amrahu ala Saqif, ya bijirar da al'amarinsa ga kabilar Saqif. Faraddu alaihi raddan kabihan, sai suka yi masa raddi, raddi wanda yake mummuna. Wa azahu, suka cutar da shi. Wa kana Zaidu yadfa'u anhu al'aza, Zaidu ya kasance yana tunkuɗe abin da yake wannan cutarwa daga gare shi, yana karewa. No.
Sai
Eh, na hau ko akwai na hawul wadih ko tajwidi ya fai?
In aka shi za a fara sai a fara.
Eh, sai a larabci ko na tajwidin ni ba na manta ma nake bana zare.
Amma aka
Farko ya shiga ina ne?
muƙaddima aka gama.
Na an gama muƙaddima ko?
A ba a gama ta ba. A ciki dai yana ce wa sammai tuha hidayatul mustafida fi ilmi tajwid.
A ba gama ba? Eh, to ba gama ba, kun tabbata ana ka tsaya? Eh, to sai me?
Sai litalamizati madrasati tahzib.
Li'allama ne? Eh, litalamizati madrasati tahzib ko ga ɗalibai na madrasati tahzib. Rajiya min Allah, ina fata daga Allah an yaj'alaha madruhatan zawayal ihmal ko wa an yanfa'a biha kullu talibin tahsisal maqal innahu ala ma yasha'u qadir. Sannan sai ce ina fata daga Allah madaukin sarki ya sanya wannan risala din ta zamto madruhatan fi zawayal ihmal, wacce za ta goge, za ta kore abin da yake na kurakurai ko sakaci da aka yi. Wa an yanfa'a biha kulla ɗalibin, sannan ka amfanar da duk wani ɗalibi da ita. Tahasina almaqal, kyautata zance idan zai yi, ma'ana musamman ɓangaren abin da ya shafi Ƙur'ani kenan. Innahu ala ma yasha'u qadir, domin shi Allah akan abin da ya so mai iko ne. Wa bil ijabati jadir, sannan kuma ga amsa abin da yake wannan addu'a ɗin tabbas ne, shi yake da daman amsawa. Wa innahu la arju min al ikhwan, ya ce ina fata daga ƴan uwa an yazkuruni fi ba'd al awqati bi salihi da'awat, da su tunani a wasu sashen lokuta bi salihi da'awat, da addu'o'i wanda suke na ƙwarai. Wa mimman dala'a ala asaratin zallat bihal aqdam, da kuma wanda ya tsinkaye, ma'ana wanda ya leƙa, ya leƙo akan abin da yake kuskure, shine asara ɗin. Zallat bihal aqdamu, wanda diga-digai zille daga kan abin da yake daidai ɗin. Aw hafa biha alƙalam, ko kuma alƙalami ya kuskure wajen rubutawa. An yadra'a bil hasanati sayyi'a, da ya tunkuɗe kyakkyawa, ma'ana kyakkyawa da mummuna. Idan na yi wannan mummunan sai ya gyara abin, ya kyautata, ko ta hanyar faɗa ko ta hanyar rubuta. Fa inna naw'al insan qallama an yakhluwa anis sahawi, ya ce domin dukkan nau'in mutum zai karanta a ce ya wofinta, ya kuɓuta daga abin da yake rafkana wanda siyan da mantuwa. Wa man alqa ma'azirahu yakunu inda kiramin nasi ma'zuran, duk wanda ya kawo abin da yake uzurrurrukansa to zai kasance a wajen mutane, wajen masu karamci daga cikin mutane an masa uzuri din. Shine alqa ma'azirahu ko ya jefo abin da yake uzurinsa, ya gaya muku uzurinsa, to lallai zai kasance a wajen mutane masu karamci sun masa uzurin tunda dama ya gaya muku. Sai ya ce wallahu alkarim, wallahi alkarima as'alu, sai ya zamto wallaha kenan, shi ne sai ya zamto mansub din, ya zamto wallahu rantsuwa kenan. To wallaha daidai da yake as'alullah alkarima, zaka iya juya abin, amma sai ya taqdim da ta'khir. Wallaha alkarima as'alu, kwarewa ce. Allah madaukin sarki mai karamci nake roƙo, wa bijahin nabi alkarim ko to kuma jahin annabi ko kaga wannan ya zo da abun nan ko Ba a roƙon Allah da jahi ko matsayi kenan fa, da matsayin annabi. Atawassalu yake tawassali, kaga ya saba tauhidi nan, sai a jefa masa da kayansa. Ko a cikin tauhidi da kuke karanta, ai ba a roƙon Allah da jahin annabi ko a nemi abin da taimakonsa. An ya ja'alaha khalisatan liwajhihil karim, da ya sanya wannan littafin ya zamto tsarkakakke ne don neman yarda Allah mai karamci. To yana cikin sufa yaƙin. Wa sababan lil fawzi.
Ba za a bibiya aƙidar shi gaskiya.
Dole ya faɗa ya nuna aƙidarsa a ciki ko tun a farko ma kaga inda ya dosa. To amma ba na ake buƙata ɗin ba, ilimin na tajwidin kawai za a yi amfani da shi, ba aƙidarsa ba. Wancan aƙidarsa sai a jefan mai da ita. To sai ya ce wa yanfa'a biha wa sababan lil fawzi, ka sa littafin ya zamto dalili ne na samun rabo bi jannatin na'im, da aljannatai na ni'ima. Wa yanfa'a biha an nafa al amim, sannan kuma ya amfanar da shi amfani wanda yake gamamme. Kullaman talaqaha bi qalamin salim, dukkan wanda ya ɗauki ko ya ma'ana ya karɓi wannan littafi ko ya ɗauke shi bi qalamin salim, da wanda yake alƙalami kubutacce. To shine wanda ya haɗu da wannan littafin, to ya zamto da ƙalami wanda yake kubutacce. Yawma la yanfa'u malu wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfanar ba sai wanda ya je wa Allah da zuciya kubutacciya. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isa mana madalla da wakili idan ya zamto Allah. Wala haula, babu dabara, wala quwwa, babu ƙarfi, illa billahi al-ali al-azim, sai zuwa ga Allah maɗaukaki mai girma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Allah kai tsira a bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da aminci. A bashi? A shiga abin. Shi kuma shafi na nan. Na haula wai mubtada ne? Eh? Na. Al-mubtada'u wal khabar. Aka ce al-mubtada ismun marfu, suna ne mai rufa'a, mai damma kenan. Fi awwal jumla, yana zuwa a cikin farkon jumla. Al-khabar kuma ismun marfu shi ma. Dama an ce al-mubtada wal khabar marfu'ani. To khabar shi ma suna ne marfu wanda ake masa rufa'a, yakunu ma'al mubtada, yana kasancewa tare da mubtada ne. Jumlatan mufida, sai ya zamto sun ba da jumla mai fa'ida. Kamar misali aka baka amsila, at-tufahatu hulwatun, tufa ɗin mai zaƙi ce, sai ya zamto da alif da lam mubtada yake zuwa, wancan kuma sai ya zamto ba alif da lam. Ko shi yasa aka ce at-tufatu hulwatun, tufar mai zaƙi ce. As-suratu jamilatun, hoton mai kyau ne. Aljari mufidun, gudu mai fa'ida ne. Alƙidaru sari'un, jirgin ƙasan mai sauri ne. Annazafatu wajibatun, tsafta wajibi ce. Al'ardu mustadiratun, ƙasa mai juyawa ce. Ko al'amsila, bayan ce albahas, al'amsilatu sabiqa kulluha jumal, misalai da suka gabata dukkaninsu jumloli ne. Wa kullu jumlatin minha, dukkan wata jumla daga cikinsu, murakkabatun min ismaini, ta hauhawa daga sunaye guda biyu. Wal ismul awwal, suna na farko, fi kullu jumlatin, a cikin kowace jumla, huwa allazi ibtada'ana bihi al jumla, shine wanda muka fara jumla da shi. Fa huwa lizalika yusamma mubtada, to shi din saboda haka sai ake kiransa mubtada. Wa iza wada'ana isba'ana ko alal ismi sani, ya ce idan muka dora dan yatsan mu akan suna na biyu, fi kulli jumlatin, a cikin kowace jumla, fa akhfainahu, muka ɓoye shi, an nazrina, daga duban mu, wa qara'ana hakaza, Sai muka karanta kamar haka: at-tufahatu, as-suratu, al-jaryu, fa innana natahayyaru, ya ce za mu rikici. Wa nas'alu anfusana, za mu tambayi kawunan mu, ma sha'anu tufaha, menene sha'anin tufa? Wa ma sha'anu sura, menene ya faru da wannan hoton? Wa ma sha'anul jari, me ake nufi da kuma gudu? Walakin na, sai dai cewa mu, iza rafa'ana isba'ana, idan muka ɗauke ɗan yatsan mu, wa qara'ana haka, sai muka karanta kamar haka: at-tufahatu hulwatun, as-suratu jamilatun, al-jaryu mufidun, istafadna fa'idatan tamatan, za mu fa'idantu da fa'ida cikakkiya. Wallazi afadana, abin da muka fa'idantu da shi, huwa al-ismu thani, ko kuma wallazi afadana, wanda ya fa'idantar da mu, huwa al-ismu thani, shine suna na biyun, shi yasa muka fahimci abin da ake nufi. Fi kulli jumlatin, a cikin kowace jumla. Wa huwa allazi akhbarana bi halawati tufa, domin shine wanda ya ba mu labarin zaƙin wannan tufa din, wa jamali sura, da kuma kyawun wannan hoton, wa ifadatil jari, da kuma amfanin gudu. Walizalika, saboda haka, yusammal ismu thani, ake kiran suna na biyu khabaran, labari. Wa idza ta'ammalna akhira kulli ismin, ya ce idan muka lura da ƙarshen kowanne suna, min al ismaini, daga cikin sunayen nan guda biyu, fi kulli jumlatin, a cikin kowace jumla, min al jumal sabiqa, daga jimloli da suka gabata, wajadnahu marfu'an, za mu same shi marfu'i ne, an masa rufa ko. Tamrinan awwal, ya ce istakhrij kulla mubtada, ka fitar da kowace mubtada, wa kulla khabarin, da kowane khabar, min al jumal al atiya, daga cikin jumloli masu zuwa. Na farko, addawatu mamlu'atun, ko me addawatu? Magani ko? To ko sai zamto addawatu ne ba addawa'u. Tawada ko? Tawada a cike take. Sai na biyu, almizahu mudirrun, kakaci mai cutarwa ne. Wasa da ayi na kakaci, musamman inda ya zamto ba na gaskiya ba. Annabi yana kakaci, amma na gaske shine wasan da za a yi mutum, kamar matar da ta zo wajen manzo Allah ta ce, ya ma'aikin Allah, roƙa mun shiga aljanna. Sai ya ce, ai tsofaffi ba sa shiga aljanna. Sai ta kama kuka. To sai ya ce, ai ba haka ake nufi ba. Allah ya ce inna an sha'anahunna in sha'a faja'alnahunna abkara urban urban atraf. Ana nufin sai an mai da ki yarinya cikakkiya za ki shiga. To me zahi kenan? Na uku, almuallimu hadirun, malamin ya zo ko. Alhawa'u mujaddidun, iskar tana sabunta ko tana sabuntawa. In wannan ta zo sai wannan ta zo, in wannan ta zo. Attajiru aminun, ɗan kasuwa amintacce ne, mai amana ne. Alfaqiru muhtajun, talakan mabukaci ne. Alhiza'u jadidun, takalmin sabo ne, hiza rufaffen takalmi. Alhadiqatu fasihatun, gonan mai faɗi ce. Ashajaratu musmiratun, bishiyar mai 'ya'yan itatuwa ce. Sai a tamrin sani, ij'al kulla ismin, ka sanya kowanne suna, min al asma al atiya, daga sunaye masu zuwa, mubtada, ka sa masa mubtada, wa akhbir anhu, sannan ka ba da labari game da shi, bi khabarin yunasibuhu, da labarin da zai dace da shi. As-sawbu nazifun misali ko, kayan mai tsafta ne, ka sa masa kabar ke. Ad-darajatu, keken, sari'atu. As-sariru, gado, shi ma sai ka sa masa kabar, as-sariru jadidun misali. Alkitabu mufidun. Al-ghurfatu wasi'atun, ɗaki kenan. Az-zaharatu, fulawa, shi ma sai ka faɗa jamilatun ko. Al-kursiyu, kujera,
جديد جديد.
Jadidun ko maksurun, duk yana ɗauka ko. Alharru, zafi kenan ko. To sai tamrin, Na uku, ij'al kullu ismin min al asma'il atiya khabar li mubtada, ka sanya masa labari na mubtada yunasibuhu. Dali'un, sagirun, zaka kama ashamsu. A to ai bai su ashamsu, to ai ɗalibin suka kawo ko zai kawo mai ɗalibin ko alƙamaru ɗalibin ɗalibin ne. To sagirun sai ka kawo alwaladu sagirun. Na'imun, na ba mai bacci ba ne, na hamza shine mai bacci. Na'im mai ni'ima kenan ko, tunda ainun ce. Eh.
Alhadiqatu na'im.
A akwai ta eh. To abubuwa daidaiwa wanda aka samu namiji ka sa a da'amu na'imun ko ba ni'ima a abinci shi ma ko zai iya ɗauka. Sai mazbuhatun, yankakkiya ce.
Addajajatu.
Eh, mazbuhatun ko. Sai alilun, mai illa kenan. To shi ma sai ka faɗi wannan. Bakiyatun, mai kuka. Fasihun, mai faɗi. A wannan ba sinun ba ne, mai fasaha. Da sinun shi ne faɗi, bambancin su. Inda sinun ne fasih, mai faɗi, wannan kuma sai zamto mai fasaha. Lami' wanda ya zamto ya ɓullo ko daga lama'a ne. Za a iya ƙarasa ko? Ai tamrini a taƙaice, kawai arba'a jumal min al asma'il atiya, kai jumloli guda huɗu daga cikin sunaye masu zuwa, bi haisu tada'u kulla mubtada, ta yadda zaka sanya kowace mubtada ma'al khabari, tare da labari, al munasib lahu, wanda ya dace da shi. Al hadid ne ƙarfe ko, al misbahu fitila kenan, al matar ruwan sama, al hisan doki, sai gaziz ko me yawa kenan ko, sai ma'adin ma'adani ko, sai sahil haniniya ko, kukan doki ai shine ake cewa sahil ko. Eh, munir mai haske. To saura ɗaya ko abokin tafiyarsa. Shafi na nan. Biluga Arabiya. Eh, tun da darasin larabci ne na gaba, Hausa ma za a daina in an zo na hau da Arabiya ko na.
ونبدأ من أول.
Eh, اليوم ندخل الدرس 11 ko الذي يتكلم على البيت، يصف بيته ko هذا الولد ولعل هو ولد أو رجل.
نعم.
بيتي، هذا بيتي, wannan gidana ne. Baiti amamal masjid, gidana yana gaban masallaci. Baiti jamilun, gidana mai kyau ne. Fi hadiqatun sagira, a cikinsa akwai lambu ƙarami. Hazihi gurfati, wannan ɗaki na ne. Fiha nafizatun kabiratun, a cikinsa akwai window ƙarama. Wa mirwahatun jamila, da fanka mai kyau. Haza sariri, wannan gadona ne. Wa haza kursi, wannan kujera ta ce. Wa haza maktabi, wannan tebur ɗina ne. Sa'ati, agogona, wa qalami, da fensirina, wa kitabi, da littafina, alal maktab, suna kan tebur. Wa haƙibati, da jakata, ita kuma tatal maktab, tana ƙarƙashin tebur. Nafizatu gurfati maftuhatun, tagar da take a ɗakina a buɗe take. Hazihi gurfatu akhi, wannan ɗakin ɗan uwana ne. Wa tilka gurfatu ukhti, wancan kuma ɗakin ƴar uwata ne. Gurfatu akhi kabiratu, Ɗakin ɗan uwana babba ne. Wa gurfatu ukhti sagiratun, ɗakin ƴar uwata kuma ƙarami ne. Gurfatu akhi amama gurfati, ɗakin ɗan uwana yana gaban ɗakina. Wa gurfatu ukhti amama al-matbakh, ɗakin ƴar uwata kuma yana gaban kicin. Li akhun wahidun ismuhu Usama, ina da ɗan uwa guda ɗaya sunansa Usama. Wali ukhtun wahidatun ismuha Su'ada ko Su'ad ko, ina da ƴar uwa guda ɗaya sunanta Su'adu. Abi wa ummi, babana da mahaifiyata, fi tilkal ghurfatil kabira, suna cikin wancan babban ɗakin. Ana uhibbu abi wa ummi, ni ina son babana da mahaifiyata da babata kenan. Wa uhibbu akhi wa ukhti, ina son ɗan uwana da ƴar uwata. Tamarin, ikra waktub. Man fi hazal bait, wane ne a cikin wannan gidan? Fihi Hamidun, a cikinsa akwai Hamid. Ma za fil haqiba, menene a cikin jaka? Fiha kitabi wa qalami wa daftari, a cikinta akwai littafi na da fensiri na da exercise ne. Man fi sayyara, wane ne a cikin mota? Fiha abi wa ummi wa akhi wa ukhti, a cikinta akwai babana da babata da ɗan uwana da ƴar uwata. Man fi masjidil jami'atil an, wane ne a cikin masallacin jami'a yanzu? Ma fihi ahadu, ba kowa a cikinsa. Man fi hazil gurfa, wane ne a cikin wannan ɗakin? Fi hal mudir, a cikinsa akwai shugaban makaranta. Ikra. Uhibbu abi wa ummi, ina son babana da babata. Uhibbu akhi wa ukhti, ina son ɗan uwana da ƴar uwata. Uhibbu zamili, ina son abokina. Uhibbu ustazi, ina son malamina. Uhibbu Allaha, ina son Allah. Ba za ka ce uhibbu Allahu ba ko lahi ko to sai Allaha. Uhibbu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ina son annabi sallallahu alaihi wasallam. Uhibbu lugatal arabiyya, ina son harshen larabci. Ba ka ce lugatul arabiyya ba. To sai ina so ya nuna maka wannan ka'idan. Za a yi wannan ko ad-darsu thani ashara. Kaifa haluki ya Zainab? Ya kike yake Zainab? Ana bi khairin walhamdulillah, ina cikin ma'ana alkhairi, godiya ta tabbata ga Allah. Min aina anti, daga ina kike? Ana min Suriya, ni daga Suriya nake. Masmuki, ya sunanki? Ismi Amina, sunana Amina. Aina abuki, ina babanki yake? Kaga asmaul khams ko? Abuki, baka ce aina abaki ba ko abiki ko? Abi huna fil madinatil munawwara, babana yana a nan cikin madinatul munawwara. Huwa mufattishun fil madrasa sanawiya. Me mufattish ko? Supervisor kenan ko?
Muwajjihun,
Wajen wa na yi director kenan.
Shi haka suka sa.
Eh, wajen suka sa ana ku?
Haka suka samu.
To mufattish suka sa ana. To mufattish ai da ɗan bambanci ko? Shi wannan supervisor kenan mufattish, shi kuma wancan muwajjih director mai fuskanta. To mufattish suka sa ana. Wa aina ummuki, ina babaki take? Hiya aidan huna, ita ma tana nan a nan ɗin dai. Hiya ɗabibatun, ita likita ce, fi mustashfal wilada, a cikin asibitin haihuwa. Wa man hazihi fatatu, wace ce wannan budurwa? Allati ma'aki, wacce take tare da ke? Hiya ukhti, ita ƴar uwata ce. La ko a hiya ukhtiki, shin ita ƴar uwarki ce? La, a'a, hiya bintu ammi, ita ƴar amina ce. Masu muhaya sunanta? Ismuha Fatima, sunanta Fatima. A hiya zamilatuki, shin ita ƙawarki ce? La, a'a, ana fil madrasatil mutawassida, ni ina cikin junior secondary. Wa hiya fil madrasati sanawiyya, ita kuma tana senior secondary ko? Alaki ukhtun, kina da ɗan uwa? La mali akhun, ko ukutun ne ma? Alaki ukhtun, kina da ƴar uwa? La mali ukhtun, a ban da ƴar uwa. Alaki akhun, kina da ɗan uwa? Na'am, li akhun kabirun, ina da babban ɗan uwa. Wa huwa ɗalibun bil jami'a, shi ɗalibi ne a jami'a. Wa man hadha tiflu allazi ma'ak, wane ne wannan yaron da yake tare da ma'aki, yake tare da ke? Huwa bunu akhi, shi ɗan uwana ne, ɗan ɗan uwana ne. Masmuhu, ya sunansa? Ismuhu Sa'ad ko? To ba ka ce Sa'adu ba ko? Eh, Sa'adu ai suna mace su ko? Sa'adu ko? Sai dai Sa'ad ko? Shi kuma wancan Su'adu shi ne sunan mace a Laraba, Sa'adu namiji, mace ce. Ko kuma Sa'idu ko? Za ka iya faɗa wannan namijin, ba Sa'adu ba. A ummuki fil baitil an, shin mahaifiyarki tana gida yanzu? La, a zahabat ila al mustashfa, ta tafi asibiti. Lokaci ne? Ko a iya wannan tamrin ɗin?
A iya shi.
Eh, ikra waktub, tamrin na farko kenan. Kaifa haluki, kaifa haluka ya abi? Sai ka amsa. Kaifa haluki ya ummi? Ana anabuniki ya Zainab? Ina ɗanki yake yake Zainab? Zaba ilal masjid, ya tafi masallaci. Aina baituki ya Amina? Ina gidanki yake yake Amina? Zahabat ko? Au bintuki ne ko?
Eh, bintuki.
Yarki ko? Aina bintuki ya Amina? Ina aiki take yake Amina? Zahabat ilal madrasa, ta tafi makaranta. Liman hazihi sa'atul jamila? Wannan agogon mai kyau na waye? Hiya laki, a hiya laki ya Fadima, shin naki ne ya Fadima? Na'am, hili hiya li ko? A haza qalamuka ya Muhammad, shin wannan fensirinka ne ya Muhammad? La, a haza qalamuka anta, a fensirinka ne kai din. Tilka sayyaratul jamila, waccan motar mai kyau, allati kharajat al'ana, wacce ta fito yanzu, minal madarasa, daga makaranta, lil mudir, ta mudirci, shugaban makaranta. A anta muhandisun ya sayyadi? Shin kai muhandis ne, injiniya ne ya kai ya shugaba? La, ana ɗabibu, a'a, ni likita ne. A anti ɗabibatun ya sayyidati? Shin ke likita ce ya ke shugabata? La, ana mudarrisatun, ni malama ce.
Akhirin ko shi akhirin.
Shikenan?
Eh. A tamrin ɗin bai ƙare ba kuma ku ya ƙare.
A wai ana ka bai kare ba?
Tsayawa. A bai ƙare ba.
Eh, akwai wani tamrin ma, ikira kulla jumla.
Eh, wani daban ba, amma wannan ya ƙare.
Eh. Eh. In kuma
Yana da yawa.
yana da yawa gaskiya. Eh, shikenan. Masha Allah, sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.